Wannan shine Imtiaz, yaron da siniyoyinsa a secondary school suka saka masa sarƙa a wuya kamar kare. A nan sanda aka sa masa sarƙan ne, a nan kuma sanda aka kwantar da shi a asibiti ne saboda tsabar cin zalin da ake masa. Saboda tsabar cin zarafi suka sa masa ankwa kuma suka yi recording ɗinsa. Da wuya ka fara kallon bidiyon ka gama shi wai baka kwalla a idan ka ba. Ban iya saka muku bidiyon a nan ba, amma zan saka shi a Instagram story na. Shi da wannan yaro yana SS2, su kuma wanda suka masa cin zalin suna SS3. Makarantar Beautiful Beginning Academy da ke Zone E, Legislative Quarters, Apo, Abuja. Bullying abu ne da ya kaurin suna Abuja. Idan ba ku manta ba, aka case ɗin Namti da wata yarinya da aka yi bullying ɗinta a Abuja a makaranta. To shi Imtiaz har abin ya tsamari babu wanda ya sani a gidansu. Kuma Allah ne ma asirin su ya tona hasara da ɗan uwansu ya shiga cikin makaranta ya je irin zai kai masa abu ne ko menene ko amsaitar da shi a cikin wannan yanayin. Da kuma Allah ya tashi tonan asirin wanda suke wannan aika aika, sai gashi aka tsinci videos ɗinsu a cikin waya, sun yi recording ɗin sanda suke cin zarafin shi. A sanda na ga post ɗin nan, har yanzu magana da nake gaya muku, an ce makarantar ba su ɗauki wani mataki akan cin zarafin Imtiaz da aka yi ba. Da haka da ni da ku da kowa da kowa ya kamata mu zo mu haɗa baki mu kawo ƙarshen yadda ake cin zali da cin zarafi a makarantun Najeriya. Sannan kuma mu ce justice for Imtiaz. Allah samu dace.